Inda muka gane sunayen Allah ba su da iyaka a wata addu'a da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana wadda ake kiranta du'aul makrub, addu'an wanda ya shiga bakin ciki ko damuwa. Allahumma inni abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adalun fiya qada'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadari wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Wannan addu'a Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk damuwar da ka shiga in ka kama wuridinta Allah zai yaye maka wannan damuwar. To amma a ciki me kace? Allahumma inni abduka wa Ibnu abduka wa Ibnu amatika. Allah ni ba kowa ba ne. Ni ba kowa ba ne. Inni abduka. Ni bawanka ne. Wa Ibnu abduka. Kuma ni ba kowa ba ne, dan bawanka ne. Wa Ibnu amatika. Ni ba kowa ba ne, dan baiwarka ne. Nasiyati biyadika. Makwarkwadar kaina tana hannunka sai da kai da ni. Madin fiya hukumuka. Duk hukuncin da kai a kaina zartacce ne. Adalun fiye qada'uka, kuma duk hukuncin da kai a kaina adalci ne. As'aluka, to ina kamun kafa. Me? Bi kulli ismin huwa laka. Duk wani suna naka. Sammaita bihi nafsaka, wanda ka sawa kanka sunan. Au anzaltahu fi kitabika, ko shi wannan sunan ka saukar da shi a wani littafinka ko a Taura ko Injila ko Zabura ko Sufiya ko wasu littattafan da mu sani ba. Aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka ko mala'iku ko annabawa ko su cikakkun bayinka. A wusta atharta bi fi ilmi ghaib indaka, ko sunan da ba wanda ya san ma kana da shi sai kai. Wani sunan ba ma wanda ya san sunan Allah ne, bai ma ba a ma saukar da shi ba, balle a ce sunan Allah ne. Suna nan sunayen a ɓoye a wurin Allah. To me nake kamun kafa? Duk wannan magiyar da nake, duk wannan fadancin da nake, me nake so? An taj'alul qur'ana rabi'a qalbi. Ka sa Qur'ani ya zamo gajiya a zuciyata, kan zuciyata ta bushe ta cika da san Qur'ani da fahimtar Qur'ani da aikata Qur'ani. Rabi'a qalbi wa Nura sadari, ka sa Qur'ani ya zamo haske a cikin kirjina. Wa jala'a huzni, ya zama dalilin yayewar bakin ciki na. Wa zahaba hammi, da kuma tafiyar damuwata. Yace illa azhaba Allahu anhu hammahu, wanda ya lazanci wuridin nan sai Allah ya ɗauke masa damuwa. Saboda bai kai kamun kafa bi asma'illahi wa sifati. Na addu'a wani Annabi alaihi salatu wasallam ya ji shi yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi qad sa'alta Allah bismihi al-azim allazi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, kawa Allah magiya da sunan da in an kira shi da shi yake amsawa, an roƙe shi yake biyan buƙata. To wannan mutumin yayi saka sunayen Allah guda nawa? Yace bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi as-samawati wal ard dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sunaye biyar ya saka. Sai wani kuma ya zo ya ce Allahumma ya saka ya Allahu bi anni ashhadu annaka Allahu al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai Annabi ya ce na rantse da Allah kawa Allah magiya da fadanci da sunan da ba a kiransa da shi bai amsa ba, ba a roƙo da shi bai biya ba. Wannan shi kuma sunayen Allah nawa ya saka? Al-ahadul wahid ahadus samad. Al-wahid, al-ahad, Allahu as-samad. Guda nawa? Guda huɗu. In ka haɗa su da waɗancan biyar sun zama nawa? Sun zama tara. Sai wani kuma ya zo ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Ar-rahmanur rahim. In ka ɗauko ar-rahmanur rahim ka haɗa da waɗancan biyar, ka haɗa da waɗancan huɗu, an samu nawa? To waɗannan sunayen su ne sirrin sunayen Allah. Idan ka iya fadanci da waɗannan sunayen na Allah guda 11, ba abin da za ka roƙi Allah bai baka ba. In dai alheri ne, Allah zai baka. Kuma dama ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. In za ku roƙi Allah ba wani waiwai, kawai ka sa rai. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Yaqulu qad da'awtu falam yustajab li. Allah ta'ala ce zan amsa wa ɗayan ku mutuƙar bai ƙosa ba. Me ƙosawar? Yace ni addu'a nake ta yi na ji shiru. To ka ji shiru kayanka ne? So da haka Allah ba a ce masa an ji shiru a karama kalla. A ci gaba da yi, yana ji yana gani kuma zai amsa. Saboda mun yi yaƙini Allah ya gan mu, ya san mu, ya ji mu, mun ga ya ba wasu, mun san ba shi da rowa kuma taskarsa ba ta ƙarewa. Kuma yana da kirki. Allah yana da kirki, wa huwa al-barru rahim. Al-barru mai kirki, ar-rahimu mai jin kai, mai afwa mai jin kai. Shi yasa sunayen Allah idan mutum ya iya kamun kafa zaka ga mafi yawa addu'o'in annabawa rabbana rabbana ce. Kowane annabi za ga ya tashi kamun kafa yakan wa Allah magiya da rabbana, saboda rabbu rububiyya ne. In ka ce wa Allah rabbu, to kana nufin ya khaliq, ya malik, ya mudabbir. Shine kalmar rabbu, ya mai halitta, ya mamallakin halitta, ya mai gudanar da halitta, shine ma'anar rabbu. Din da kaga rabbu alqur'ani ko rabbul alamina ko rabbuna ko rabbukum ko rabbi ko rabbiya ko rabbuhuma, duk inda rabbu ta zo aka jingina ta ga Allah, to ana nufin huwal khaliqul malikul mudabbir, mai halitta, mai gudanar da halitta, mai mallakar halitta, subhanahu wa ta'ala. Wa qaulillahi ta'ala wa hum yakfuruna birrahman, su suna kafircewa Allah ar-rahman. Wa iza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman. In an ce kai ku faɗi ku yi sujjada ga Allah ar-rahman, sai su ce wai waye ar-rahman? Anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Yanzu kawai sai mu faɗi mu sujjada dan ka samu. Wa zadahum nufura, sai ya ƙara musu gudu. To shi yasa a cikin sunayen Allah akwai ar-rahman, zurrahmatul wasi'a, mai rahama gamammiya, yalwatacciya, faɗaɗɗiya, mara iyaka. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Arrahimuna yarhamuhum arrahman. Arrahman zur rahmatul wasi'a, arrahim zur rahmatul wasila, yasilu rahmatuhu ila man yasha. Wa fi sahih al-Bukhari qala Ali haddisu an-nasa bima ya'rifun.